Wato maƙala ta gabata, maƙala ta yi cif, ta yi cikakwari. Daga sauraron wannan maƙala ta Farfesa, kai ka san kashe gobara da nono sai Fulanin asali. Mun saurari cikakkiyar maƙala daga bakin katakora uban 'yan Hausa, katafin iyayen 'yan Hausa, mugun madambaci ga sa'o'in Hausa, jumrau ga ƙanyen Hausa, sannan mayau ga malaman Hausa da suka shuɗe. Don haka maganar a ce wai na yi ta'aliki ba ta taso ba. Saboda me? Idan ana babbaka giwa ba za a ji ƙaurin zomo ba. Hasali ma idan an ce Asiya ta'aliki za ta yi, damal-damal za ta yi kamar kuturwa a rawar banjo. Sai dai ban ƙi ba, mai gabatarwa ya ce in ce wani abu. In ya ce haka, Asiya ce ne wani abu, to lafiya lafiya zabi sun gama kafi. Kalmomi guda biyu dangane da wannan maudu'i na wannan takarda. Gudunmawar al'adun Hausawa wajen inganta tarbiyya da tsaro a tsakanin al'umma. Kalmomi guda biyu, tarbiyya da tsaro. Ɗan juma ne da ɗan jummai. Hasali ma ba ka raba tsoka da jini. Maganar tarbiyya ga Bahaushe a wannan yanayi da muke ciki, in mun saurari abin da Farfesa ya faɗa, za mu gane tarbiyya iskar kare ce mai wuyar jin magani. Tarbiyya a wannan ƙarnin da muke ciki tuwo ce ta tulu mai wuyar kwashewa. Ita tarbiyya a wannan yanayi da muke ciki a yanzu kashi ne na zana mai wuyar ɗebewa. Tarbiyya a tsakanin al'ummar Hausawa a yanzu ba sai gobe ba, gona ce ta sama mai wuyar kai taki. Matsalolin tarbiyya daidai yake da gamban rama mai wuyar warwarewa. Saboda haka abubuwan da muka ji daga wajen Farfesa, a tunanina lokaci ya yi. Makara ta danne liman ko ya ce to lokaci ya yi. Lokaci ya yi da gaba ɗaya za mu shiga hankulanmu. A nawa tunanin addini shi ne farko. Idan an samu addini, daga nan za a samu tarbiyya. Idan an samu tarbiyya, daga nan sai a sulluɓe sai a samu ingantaccen ilimi. Idan an samu ilimi, to daga nan za a fara tunani mai kyau, da azanci mai kyau, da ƙirƙira mai kyau.
Da basira mai kyau, da hangen nesa. Idan waɗannan abubuwa suka taru, sai arziki ya bayyana, sai wadata ta bayyana, sai faraka, sai yalwa. Daga nan sai ƙoshi ya sallama a tsakanin al'umma. Idan ƙoshi ya kama wuri zauna, abin da za a fara samun farin ciki da walwala da sururi da nishaɗi da barkwanci da kakatu da shashewa a tsakanin al'umma. Idan an samu wannan, sai kuma a gangaro a so fara son juna, a taimaki juna, a yi adalci, a agaza wa juna, a yi gaskiya da riƙon amana. Idan wannan ta samu a cikin al'umma, abin da za a yi na ƙarshe shi ne haɗin kai. Idan aka samu haɗin kai, sai juriya, sai dauriya, sai dagiya, sai turjiya, sai tsayawa da ƙafafu. Daga nan sai tsaro ya ce, kun ga mai mana aiki, ku bani filin. Da tsaro ya fara aiki, sai zaman lafiya ya ce, je ka ka huta, na yi kama wuri zauna a cikin al'umma. Wannan tsarin haka yake, haka ya taho. Ko yaya aka samu wani ya sulluɓe, tabbas zai zama tamkar mun yi azumi ne mun buɗe baki da ruwan tafarnuwa, azumin shekara. Haka al'amarin yake a tarbiyya ta Bahaushe, bi da bi, dutse ɗan marina, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Shi ne dalilin da ya sa Farfesa ya nuna mana a maƙalarsa cewa akwai tanade-tanade waɗanda Hausawa suke yi tun a sana'o'insu da zamantakewarsu da komai. Yanzu ya gama gaya mana. To kaga idan za mu yi la'akari da tarbiyyar Bahaushe ta asali, za mu gane cewa yanzu da muka watsar, mun wa kanmu takidin tsiya. An baka akuya ta haifa ma karya. Kaga takidin tsiya kenan. Saboda haka, watsi da waɗannan al'amura da Farfesa ya bayyana, wallahi tamkar ganganci ne marin soja kusa da bariki ranar fareti. Bayanin da Farfesa ya yi, za mu gane cewa Bahaushe ba kanwan lasa ba ne a fagen gina 'ya'yansa da tarbiyya ta gari. Yanzu sai Farfesa ya nuna mana kawai ganta falfala muke, ɗan kuciya da gashin baki. Ganta falfala kawai muke inuwar ɗan kunne, ba wata alƙibla. Saboda me? Mun yi watsi da waɗancan matakai da Farfesa ya ciyo mana. Shi ya sa lokacin da yake gabatar da wannan maƙala, akasari mun yi shiru muna sauraron sa. Duk abin da yake cikin rayukanmu ba zai wuce mu ce jiya ba yau ba. Tsohuwa ta ga tantakwashi. A da Bahaushe ya yi ƙoƙari wajen gina tarbiyya, amma a yanzu sai muka gurɓata da son rai. Ka san an ce son rai mahaukaciya ta sai da gida ta sai madubi don ta ga fuskar ta kawai. Ka san son rai ya tabbata. Saboda haka, abin da muke magana a kai shine tarbiyyar da Bahaushe ya gina 'ya'yan Hausawa ita ce za a dawo da ita domin a samu gudunmawa daga tsaro. In dama ta ƙiya, in hagu ta ƙiya, sai a koma dama. Tun da an gama bujin-bujin tu, sai mu koma tarbiyyar mu ta asali, mu ga yaya ake inganta tarbiyya domin a samu tsaro. Saboda me?
Saboda watsi da muka yi da al'adunmu da harshenmu, adabi da sauran tarbiyyarmu ta Hausawa. Saboda samun wuri ma sai muke martaba wasu tarbiyyoyin akan namu. Samun wuri ko zuwa bariki da uwa. Gabaki ɗaya sai muke mantawa su waye mu. Saboda haka yara masu tasowa, musamman ɗalibai, muna la'akari da sunayen da ake gaya mana idan mun zo da tarbiyyar mu ta gida. Kai ne ɗan ƙauye, kai ne bagidaje, kai ne baho, baka waye ba, sunaye iri-iri. Kar ka damu, ba ba'a ce ta kashe uwar gizo ba, ikon Allah ne, ba abin da zai shafe ka. Kuma ga masu watsi da tarbiyyar da suka ɗauko daga gida, har ta kai su ga shiga hatsarurruka na tsaro. A gane, daga tarbiyyar gidan da suka ɗauko suke fatali da ita, sai ka gansu a cikin rukuni na masha'a na harkar tsaro. To fa a gane, duk tambotsen mai tambotse bai isa ya tada aljani daga bacci ba. Duk abin da za ka yi akwai iyaka na rashin tarbiyya. A taƙaice, Farfesa ya dunƙule mana komai da komai a cikin ɗan shafuka. Abin da yake magana a kai shi ne mu dawo hanya, domin kowa da al'adar gidansu. Ango ya rufe kai da turmi. Kowa da abin da ya gano a gidansu da al'adarsu. Hasali ma, idan muka yi la'akari da ragowar al'adu da suke cikin ƙasar nan, muna ɗaya daga cikin wanda in mun fito da tarbiyyar mu za ta karɓu da rana tsaka. Ƙwarai kuwa, to ai mai abu shi yake ci da rana, ɓarawo sai da daddare. Wata tarbiyyar ta wata al'umma ba za a iya fito da ita sarari ba. Saboda haka, in mun dawo ɓangaren tsaro, sai an samu waccan tarbiyyar sai a samu tsaro. Shi ya sa Bahaushe yake cewa haɗa kai ya fi haɗa gida, kuma samun kai ya fi samun aski. Sai da haɗin kai tsaro zai faru. Duk da dai cewa mu yanzu a cikin salama muke, ainihin gundarin labarin tashin hankali sai dai mu tambayi 'yan uwanmu da suke wuraren Zamfara da Katsina da sauran wurare da tashin hankali ya ci musu. Ƙwarai kuwa, to ai da tuya da dahuwa duk labarin wuta suke ji, gashi shi ne ya santa muraran gaba da gaba. Su za su gaya mana menene illar rashin tsaro. Don haka a gurguje, duk da mun san kukan mutuwa ba zai dawo da matacce ba, abin da aka yi na cuta na rashin tsaro ba za a iya mayar da shi ba, amma dai daren tuwo ba kwana da yunwa ba ne. Idan aka ɗau azama yanzu, Allah zai shiga cikin al'amarin. Saboda haka mu gane cewa maganar tarbiyya tare da ƙanwarsa tsaro, kowa ya shafe shi, ba laifi ne na mutum ɗaya ba. Eh mana, tsuntsu na cin kashi, na ungulu ne da ya fito. Babu wanda ba zai ba da gudunmawa a gina tarbiyya ba sannan a samu ingantaccen tsaro. Shi yasa idan ka kalli gabaki ɗaya maƙalar da farfesa ya gabatar, za ka gane cewa komai lalacewar takalmin ƙafar sarki ya fi ƙarfin ƙafar bafade. Bahaushe tarbiyyarsa ta fi ƙarfin a yi mata ɗiban karan mahaukaciya idan ana neman tsaro. Saboda haka a gwari-gwari wannan maƙala ta farfesa Ta dunkule abubuwa ne ga baki ɗaya, ta cure mana su, ta riƙo mana. Kuma kada wanda ya fidda rai cewa idan aka koma bibiyar tarbiyya ta 'ya'yan Hausawa za a samu sauƙi a game da harkar tsaro. A to Allah shi ke yi, in ji mai dashen karmami. Kuma sai Allah ya hana maraya riga ta saki, sai ya bari ta ƙarfe. Sai a kasa samo mafita a can, sai kuma a shigo wata harkar Hausawa kuma sai a iya samun mafita. Wannan shi ne jan kunnen da Farfesa ya yi mana, mun fi girmama tarbiyya da ta'adu da tanade-tanaden wasu baki